Bismillahirrahmanirrahim. Ziyad, kashi na 59. Zaune take gaban mirror ɗin tana cancaɗawa kanta ado, don kuwa ba ta tunanin za ta sake yarda da wata baiwa ta sake shirya ta. Duk da kuwa idon ta rufe rufe yake, neman su Kiki take yi, zargin su suka aikata abin da suka aikata a ranar nan. Sosai ta sha ado cikin maroon ɗin gown mai matuƙar kyau da tsada. Tashi ta tsaye tana kuma jujjuya cikin shigar tata, don kuwa ba ƙaramin kyau ce ba. Tana cikin haka ne ta hango mahaifinta tsaye ta cikin mirror. Hakan ya sanya ta saurin dakatawa da abin da take yi, tana kuma juya ta kalle shi tare da shan dukkanin jinin jikinta sakamakon irin kallon da yake aika mata. Takowa ya shigo cikin ɗakin, hannayensa ɗaure a bayansa, yana ƙare mata kallo from head to toe kafin ya fara magana kuma cikin tsare gida. "Seems like kina cikin farin ciki saboda burinki ya kusa cika ko? Amma ga can ɗan uwanki a kulle kamar ƙasƙantaccen bawa kenan ko a kwalar rigarki. Sai ma farin ciki da kike da hakan ko? I have never seen a worse sister like you, wacce ta sanya a hukunta ɗan uwanta kuma sana don baki da kunya sai ki rasa wanda zaki so kaf duniyar nan sai yaron da ya kasance maki ga ɗan uwanki. Yaron da bashi da wata isasshiyar tarbiyya yake kuma ganin kowa a tsakiyar kansa. Yaron da baya mutunta iyayen shi tare kuma da girmama su, shi kike son aura har kuma kike farin ciki da haka? Hmm?" Ya ƙara ce yana kallonta. Ita dai Jalila kanta sunkuya a ƙasa, ta kasa ɗagowa ma ta kalli mahaifin nata. "Fine then, ki je ki yi dukkanin abin da kika ga daidai ne a gare ki, sannan kuma dukkanin abin da ya biyo baya ki yi kuka da kanki. Kar ki kuskura ki ce za ki kawo mana damuwarki cikin gidan nan. Kada ki ce ban gargaɗe ki ba." Takawa ya zuwa bakin ƙofa ya tsaya kafin ya juyo ce, "And ina son ki sanarwa shi wanda za ki aura ɗin da ya sanya a sako min ɗana. Idan kuma ba haka ba, kin san dai ni ne uba a gurinki, sannan da izini na da kuma amincewa ta za a ɗaura miki aure ko?" Yana faɗin haka ya fice daga ɗakin ba tare da ya kula mahaifiyar Jalila da ke tsaye bakin ƙofar ba. Da kallo ta bi mijin nata kafin ta shigo kuma cikin ɗakin tana kallon ‘yar tata. Ta ce, "Grandma ta aiko a taho da ke, suna can suna jiran ki." Ɗago da idanunta da suka shaɓe-shaɓe da hawaye ta tana kallon mahaifiyar tata da ita ma bata wani damu da ita ba, kasancewar tsoron mahaifin nata da take bala'in yi. Ba za ki je ba ne?" Shiru mahaifiyar tata ta yi tana mai tausayin Jalila ɗin tare da kuma girgiza mata kai ta ce, "Mahaifinki bai yarje min na je ba." "Yanzu kina nufin haka za a yi liyafar ke ba kya wurin? Don Allah ki zo, Ummi," ta faɗa cikin hawaye tana riƙo hannun mahaifiyar tata. "Kada ki damu, ai ko ban je ba mahaifinki zai kasance a gurin." Shiru kawai Jalila ce tana share hawayen fuskarta. Bata sake tanka mahaifiyar tata ba, ta tattara dogon riga gown ɗinta ta yi gaba. "Have you lost your mind ne, Yazid? A ce yau zaka gabatar da wacce kake so a gaban fada, amma kuma a ce bani da masaniya akan haka, sai dai na ji a bakin mutane. Da ba don jakadiya Salima ta kawo min wannan labarin ba kenan. Kana nufin har aure za ka yi ma ba zan sani ba?" Taɓa baki Yazid ɗin da fuskarsa ke tsoke tun da mahaifiyar ta yi kiransa ya yi kafin ya kuma cewa, "Well, I guess babu wani abin tada hankali a nan tun da dai yanzu kin sani. I was about to call you don na sanar miki, sai kuma kika aika aka kira wani ɗin." You was about to call me? Kana nufin bai isa ma ka tako da ƙafarka ka sanar da ni ba sai dai ka kira ni ta waya? What has come over you, Yazid? Har abada kana da ikon zaɓar wacce kake son ka aura ba tare da ni mahaifiyarka na san da hakan ba. Sannan kuma ga kanan ko a jikinka ma sai ma farin ciki da kake ciki. "Ummi, please, baki ji excuse ɗin da na baki bane? At least ai sai ki min uzuri ko? Introduction ɗin nan sai nan da awa ɗaya za a fara shi. Why not ki jira har sai bayan an gama ban faɗa miki ba, sannan ki ce za ki ɗauki mataki? Hmm? For God's sake." Kallonsa kawai sarauniya Hafiza ke yi, ganin yadda yake mata kamar wanda shi ne ya haife ta ɗin. Hakan ba ƙaramin ɓata mata rai yake ba. Yanda Yazid yake disobeying ɗinta a haka komai, haka ma kuma baya including ɗinta cikin komai na rayuwarsa. "Fine then, ka faɗa mini yar gidan wace ce sarki, dan gidan wace sarki ko kuma mai mulkin zaka aura. Na san ba za ka bani kunya ba ta wannan fannin." Wani irin kallo bita da shi kafin ya ce, "What do you mean?" "Ina nufin da akwai 'ya'yan manyan masu mulki da yawa a wannan ƙasar da ma wajenta kuma.
Na san tabbas ba za ka auro min wacce iyayenta ba sanannu ba ne ba a duniya ko kuma ƙasar tasu. Scoffing yana kuma kallon mahaifiyar tasu cike da mamaki ya ce, "Na auro miki as how?" Rolling idanunta ta kafin ta ce, "Ko ma dai menene, ka fahimci abin da nake nufi. Ba zan karɓi surukar da ba 'yar gidan kowa ba ce. Ɗan sarki kamar ka ya kamata ka yi a ce. Ɗan sarki kamar ka ya kamata a ce ka auro 'yar gidan sanannu kuma masu ragamar mulki waɗanda suke faɗa a ji a ƙasar nan." Murmushin takaici ya saki ya ce, "Kin fi son na kawo miki 'yar mulki, 'yar masu mulki kuma masu faɗa a ji a ƙasa ko? Wow." Murmushi ta ce, "Kwarai kuwa, ɗan albarka, faɗa min 'yar gidan wace ce ita?" "Listen Ummi, wacce nake so kuma nake da burin aure ba 'yar nan ƙasar ba ce, sannan kuma ba 'yar masu mulki ko dukiya ba ce ba. Suna da rufin asiri sosai. Look, ko da a ce a cikin bayan gidan nan na samu wacce nake son aura, why do you care? Ke za ki zauna da ita ko ni ne? I guess I have the right to choose whoever I want to marry." Dakatar da shi ta hanyar ɗaga masa hannu ta yi ta ce, "Enough, me kake shirin faɗa mani ne haka? Yarinyar ba 'yar ƙasar nan ba ce, sannan kuma ba 'yar gidan kowa ba. Ka san abin da kake faɗa kuwa, Yazid? 'Yar talakawa kake son ɗauko mini a matsayin suruka? A whole me, da girma na da darajata, ka ɗauko min wata kucaka can daga wata ƙasar wacce ba 'yar gidan uban kowa ba, ka ce mani za ka kama ita a matsayin surukata? Are you in your sense? Ummi, what is wrong with you? Me yasa ya kike min haka ne wai? Duk wani abu da zan yi shikenan ba zan burge ki ba. A komai kin fi son ki ɗaura ni akan abin da ba shine ra'ayina ba. I'm a grown up now, Ummi, and I have the freedom da zan yanke wa kaina hukuncin da duk wani abu a cikin rayuwata. I love Dina, sannan kuma babu wani mahaluki da ya isa ya hana ni aurenta. So just rest your mind, ki zuba ido kawai. Idan kuma kina ganin ba za ki iya jurar kallo ba, dan ba sai kin je gurin ba." Yana faɗin haka ya fice a fusace ya bar ɗakin nata. Da mugun kallo ta bisa tana ji kuwa zuciyarta na yi mata zafi. Tabbas Yazid na neman kai ta bango. Babu ta yadda za a yi ta bari ya auri wacce ‘yar matsiyata ce, bayan kuma ga yaran manyan mutane nan kyawawa kaca-kaca a cikin ƙasar. Kwance yake shi kaɗai cikin ɗakin nasa, idanunsa a lumshe kamar mai bacci, sai dai a zahiri ba baccin yake ba. Sosai ya luma duniyar tunanin Dina, wanda tun jiya da daddare da ya ganta da ma kuma yanda suke yi da Yazid ya kasa samun kyakkyawan bacci balle kuma sukuni tattare da shi. He was very disturbing, ganin kuma kamar ya ɓallo wa kansa ruwa. An yau Dina za ta shiga masarautarsu a matsayinta na matar ɗan uwansa zai aura. Wai shi kuma an barsa da Jalila. Yeah, choosing Jalila a matsayin matar aure is not a big deal, tunda the girl is cool and decent. But dukkanin zuciyarsa kuma ta karkata ne zuwa ga Dina. He just could not believe in irin wautar da ya yi. Knocking ɗin da ya ji ne a bakin ƙofar ɗakin nasa ne ya katse masa tunaninsa. Don haka miƙewa ya je buɗe, nan ya ga Yazid tsaye cikin shigarsa ta alfarma. Sosai ya sha kyau kamar mai zuwa gasar kyau da ta maza. Murmushi Ziyad ya saki ga ganin ɗan uwan nasa. Shigowa Yazid ɗin yayi ɗakin yana kuma bin Ziyad da kallo alamun da ko shirya bai fara ba. "What is this, bro? Baka shirya ba? Abin nan is less than 30 minutes yanzu aka fara. Yanzu za a fara shi." Zama Ziyad ya yi akan couch ɗin da ke ajiye a ɗakin ya ce, "Yes, I know. Yanzu zan shirya ɗin. And mun yi waya da Dina, ta ce mini wai sun shirya, so na aika direban su ya ɗauko direba ya ɗauko su. You should get ready too. And you know what?" Girgiza kai Ziyad ɗin yayi ya ce, sorry. Girgiza kai Ziyad ɗin yayi nan Yazid ya ce, "I saw you are Jalila. She looks so take away." Murmushi Ziyad ɗin yayi kawai ba tare da ya ce komai ba. "You should get ready, please." "Yes," ya faɗa yana kuma miƙewa tsaye. "Ni zan je na dawo," cewar Yazid yana ficewa daga ɗakin. Da kallo Ziyad ya bisa kafin shi ma ya shirin wanka. To dai gashi yau Ziyad ɗinki ke shirin gabatar da Jalila a matsayin wacce zai aura. Ba kya tunanin mu ɗau wani mataki ne? Wani irin mugun kallo ta watsa wa Kiki kafin ta ce, "Rufe min baki can, sakarya kawai. Na baki aiki kin yi wancan karan ban ga kyakkyawan result ba. Sai yanzu zaki wani dame ni da batun me za a yi. Ko da zan ba da aiki ba zan sake baki ba saboda shirme kawai zaki je ki mini." Sun koyar da kai Kiki ɗin ta yi tare da faɗin kuma, "Afuwan ranki shi daɗe.
Yanzu kina nufin ki ce kin samu mai yi miki wani aikin ne ko kuwa? Ko ma dai menene, ke dai naki ido ne, ta faɗa cikin murmushin mugunta. Sosai aka ƙawata cikin fadar, fadar ta yi kyau, duk wani lungu da saƙo da zaka bi gauraye take da hasken ƙwallon fitila. Haka ma mutane ke ta kai komo, kowa na harka abin da aka sanya shi. Tun daga layin mashigar masarautar da ke gauraye da hasken kwan fitila, Dina da kuma Umma suka saki baki suna kallon aljannar duniya da ke gabansu. Ganin irin katuwar faffaɗar masarautar da ke gabansu ya sanya ta kallon direba mai jan nasta ta ce, "Bawan Allah, anya ka tabbata na aka ce ka kawo kuwa?" Dan kuwa ita duk ta tsorata ma, haka ma Dina ɗin da ke ta wulwula manyan idanunta. Dan kuwa sun fara zargin idan ba sayar da su direba ɗin yake sanyi ba. Nan ne ranki shi daɗe, babban masarautar Kero kenan, ko ba ku ne waɗanda Yarima Yazid ya sanya na ɗauko ba? Kallon juna Umma da Dina suka yi a mamakin ce jin abin da ya faɗa ɗin, Yarima Yazid kuma, ko dai Dr. Yazid? Dariya direba ya ce, "Ai duk ɗin shi dai ne, shi ɗin ɗan sarki ne, hakan ma ɗan uwansa Ziyad da ya dawo da bayan shekaru 10 da ɓatarsa." Ya faɗa daidai lokacin da aka buɗa musu ƙofar masarautar suka shiga. Baki hanci duk Umma da Dina suka saki jin abin da kamar almara ne. Kenan hakan na nufin su ɗin 'ya'yan sarki ne ko menene? Shi ne tambayar da kowannen su ke buƙatar sanin amsarsa. Haka nan aka isa har gaban fada da su yayi fakin, ya juyo ya kalle su ya ce, "Mun iso ranki ya daɗe, wannan ita ce ƙofar shiga fada, sannan kuma a nan za a yi taron." Umma da ta sha adanta cikin les ɗin ɗinkin bubu ne ta kalli Dina da duk jikinta ya yi sanyi. Ta ce, "Amshi wayar ki kira sa kice mun iso," ta faɗa tana miƙa masa wayar. Amsa wayar Dina ta yi tare da kuma 'yan danne-dannen kiran lambar Yazid ɗin. Har ya tsinke bai ɗaga ba. Tana shirin sake kira ta ga nasu kiran na shigowa. Ɗagawa ce tare da sanar da shi cewa sun iso. Direba ta miƙa wayar kamar yadda ya faɗa. Bayan sun yi waya da direba ɗin ne kuma ya maida mata wayar ta kafin kuma ya ja motar su bar wurin. "To ina kuma za mu yanzu nan?" cewar Umma. Ya ce na kai ku ne can ɓangaren Hajiya Babba, wato grandma. Sauke ajiyar zuciya Umma ta yi tana kuma jan hankalinta na ɗan kwanciya. Sauke siya a gaban wani babban fat ɗin, suna zuwa suka hango Yazid ɗin da kuma grandma tsaye suna jiran isowar tasu. Da sauri grandma ta ƙaraso tana buɗe ɓangaren da Umma take tana yi musu maraba da zuwa. Runguma ta baiwa Umma cikin jin daɗin ganin nata kafin ta saurin ƙarasawa kuma wurin Dina da ta haɗe cikin baby pink ɗin gown ɗin da ta tilasta wa Umma saya mata shi, tana kuma rungumo ta haɗi da manna mata sun ba a kuncinta tana yi mata barka da zuwa. Murmushi Dina ɗin ta saki tana mai da dubanta akan Yazid da ke kallonta yana murmushi. "Hi," ta ce masa. Maida mata martanin murmushi ya ce, "I can't take my eyes off you." Murmushi Dina ɗin ta saki tana kuma sunkuyar da kai ƙasa. Grandma ce ta ce, "To ya isa haka nan, mu je daga ciki a yi komai a gama da wuri." Duk jerawa suka yi suka shiga ciki, duk wayewar Umma da Dina wannan masarautar bata ishe su da kallo ba. Jalila ce ta zo cikin kuma ɗan gudu gown ɗinta da ke ɗan jan ƙasa a hannunta. "Welcome, aunt," ta faɗa cikin murmushinta tana kallon Umma. Murmushi Umma ta maida mata ta ce, "Thank you, dear." Kallon Dina ta yi tare da sakin baki kafin ta ce, "Wow," tana ƙarasa gurin tata ta riƙo ta. "You look good," cewar Dina ɗin tana kallon ta cikin murmushin yaƙe, don kuwa ita ce ta ƙwace mata abiyat ɗinta. "Thank you, sai dai ban kai ki ba," cewar Jalila ɗin. Murmushi Dina ta yi a zuciyar tana faɗin, "Tunda har ya iya ganin ki kika ɗauke masa hankali, wa ya fi haɗuwa cikin mu kenan?" "I like this your hair tie. Ya ake yin sa?" cewar Jalila tana kallon ɗaurin da ke kan Dina ɗin. Bakin dogon gashinta da ya sha gyara ya saukan mata har gadon bayanta. Kanta babu ɗan kwali Dina ta bi da kallo. A zuciyarta tana mamakin yadda ba su cika son rufe gashin nasu ba. Nan ta ce, "Kina so ke ma? Sai ne maki ai." Yes, of course, amma dai ba yau ba tukunna," ta faɗa cikin ɗan dariyarta. Murmushi Dina ta yi kawai zuciyarta fal mamaki ba tare da ta ce komai ba. Kallon su grandma ɗin ta yi tare da yin murmushi ta ce, "Tubarakallah, masha Allah, ‘'Ya'yan nan ba ƙaramin kyau kuka yi ba a tare. Ina roƙon Allah ya sa zumuncin ku yayi kyau fiye da yanda kuka yi kyau a yanzun nan." Ita dai Dina grandma ba ƙaramin mamaki take bata ba da wannan surutun da ba a tambaye ta ba. Wai ita na har ta gama ma yankewa ita Yazid za ta aura, Jalila kuma Ziyad. "Ku je ku sami gurin zama kafin mazajen naku su ƙaraso ko," cewar grandma ɗin. Mazaje?
Kafin Dina cikin kuma ranta tana mai samun wuri ta zauna. Ba a jima ba Yazid ɗin ya je kiran Ziyad suka shigo dukkaninsu cikin shiga iri ɗaya ta alfarma. Dida idanun ta zuba musu har kuma suka ƙaraso gurin, don kuwa ba ƙaramin burge ta suka yi ba. Ganin sun kusa haɗa idanu da shi ne yasa ta yi saurin kau da kanta zuwa wani gurin, pretending ma bata gan shi ba. Haka ma ɓangaren Umma da mamaki ya jiƙa ta ya shanye ke bin su da kallo har Ziyad ɗin ya gaida ita cikin girmamawa ta amsa masa. Kallon kowannensu da ya sha kyau ba a magana. Giran ta yi kafin ta ce, "Masha Allah. Yanzu tunda kowannen ku ya halarta a nan, yanzu duk sai mu kula kula mu lula zuwa can fadar mai martaba ɗin. Na san yana can yana jiran isowar surukan nasa." Dina ji ta gabanta ya faɗi, anya kuwa abin nan da take shirin aikatawa ba kuskure ba ne? Anya ko ba za ta yi wasa da feeling ɗin Yazid ba? Idan shi Ziyad ya yarda ya yi sacrifice ɗin soyayyarsa da ita kuwa, ba ta tunanin ba ta yi kuskuren amincewa da soyayyar Yazid ba, tunda ba wai tana son sa bane ba. Idan ta bari wani abu kuma na aure ya kulli tsakankaninsu yanzu kenan, kanta ta cuta ko kuma dai Ziyad ɗin ne ya cuce su baki ɗaya. Da wannan tunanin a ranta take kallon Jalila da Ziyad da ke zaune kusa da juna, shi kansa a sunkuye yayin da ita kuma take yi masa magana cikin murmushi. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.